Sai wani yake cewa malam ya ji an ce Alkur'ani zai yi ceto ranar alkiyama, to shi ne ke tambayar shin gundarin Alkur'anin ne zai yi ceton ko kuma surori daga cikin Alkur'anin ne za su yi ceto?
Ya ce Alkur'ani ana nufin duka Alkur'ani, ana nufin kuma wani ɓangare na Alkur'ani. Wani ɓangare na Alkur'ani sunan shi Alkur'ani. Sura ɗaya a cikin Alkur'ani, kai aya ɗaya a cikin Alkur'ani sunanta Alkur'ani. Ba in aka ce Alkur'ani ba ana nufin sai daga farko har ƙarshe ba. Nabi cewa iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ahli yawm al-qiyamah. Da yake cewa ku karanta Alkur'ani, zai zo yana mai ceton ahalinsa ranar gobe kiyama. Ahalinsa su ne masu karanta shi, suna aiki da shi, zai zo yana mai ceton su. Saboda idan mutum abin da ya iya na Alkur'ani yake karantawa, wannan Alkur'ani ne kuma zai cece shi ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala yana cewa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Qur'an al-fajr ana nufin karatun sallar asuba ko ana nufin sallar asuba, amma aka ambaci ita sallar asuba da karatun Alkur'ani saboda sallar asuba ita ce sallar da ake tsawaita karatun Qur'ani a cikinta. Ana karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta daga aya 60 zuwa 100 a cikin sallar asubahi. Saboda haka aka kirawo ta da Qur'ani saboda wani ɓangare ne muhimmi a cikin sallar asubahi. To kaga sallar asubahi ba saukar Qur'ani ake abin daga farko har ƙarshe ba, wani ɓangare ne ake karanta a ciki, amma aka kira ta da Alqur'ani. Allah subhanahu wataala ya ce iqra'u faqra'u ma tayassara min alqur'an. Ku karanta abin da ya sauƙaƙa daga Alqur'ani, ku karanta wasu ayoyi na Alqur'ani. To su ba waɗannan abin da ku karanta sunan shi Alqur'ani. Saboda haka aka ce iqra'u alquran fa innahu ya'ti shafi'an li ahli yawm al-qiyamah, ba wai ana nufin sai wanda ya haddace Qur'ani shine Alqur'ani zai ceta ba. Ya zama mai ma'abocin karatun Alqur'ani ne, ma'abocin karanta Alqur'ani ne, ko da a ce sura ɗaya, biyu, uku, izu ɗaya, izu biyu ya haddace, ko ya iya karatun su sosai, yake limantar karanta su, yana da cikin ahalin Qur'ani. Ba wai lalle sai mahaddaci shi ne zai zama ahalin Qur'ani ba. Yawancin sahabbai, yawanci kamar yadda yawa daga cikin malamai suke faɗa, ba su haddace Alƙur'ani ba. Kaga kuwa ba za ka fidda su daga cikin ahalin Alƙur'ani ba. Wa za ka ga ana lissafa sunayen waɗanda suka haddace Alƙur'ani, a ce wane da wane da wane da wane, wanda yake nuna ba su da yawa. Inda suna da yawa to ba zai yi ba a yi fara ma magana lissafawa. Amma saboda rashin yawan su sai zanto ana haƙe abin nan lissafa su. To kuma ba na jin wani zai fitar da su daga cikin ahalin Alƙur'ani. Shi hadisin wannan da ya ce qara'ul Qur'anu fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ahlihi, shi ne ce waqra'u az-zahrawaini al-baqarata wa ala Imran. Ku karanta masu haske guda biyu, su ne Baqara da Ala Imran, za su zo ranar gobe kiyama ka annahuma gamamatani aw firqani min tsairin sawaf yuhajjani an sahibihima yawmal qiyamah. Za su zo ka gansu kamar gizagizai guda biyu ko kuma ƙungiyoyi biyu na tsuntsaye da suka yi sahu a sama, suna kuma ƙoƙarin ba da kariya ga mai karanta su ranar gobe kiyama. Kaga surar Baƙara da surar Ali Imran aka ambata su kaɗai. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci karanta abin suratul Sajda da suratul Tabara, cewa a karanta su lokacin bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sura Tabara ayoyi 30 za su yi ba wa mai karanta su kariya ranar gobe kiyama. Saboda ba wai sharaɗi dole sai sun kasance sai mutum ya haddace Qur'ani gaba ɗaya ba sannan zai zama ahalinsa, sannan zai samu cetonsa ba.